Da muka ambaci sunayensu, muna son a yi taƙayyudi da lokaci saboda wannan ku. Tayyib.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah mu dan saurara, malam ya fara magana.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa da muka taru a wannan wuri, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin in faɗi abin da nake so na tajriba, hakika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ba ta da iyaka bisa wannan baiwa da ya mana ni da ku baki ɗaya.
Da Allah mu dan saurara ana a dakata tukuna da Allah. A dakata da Allah a mayar mana.
Bayan wannan himmatuwar da kuka yi da wannan lamari, ina godiya akan ta ita kanta. Allah Maɗaukaki ya saka muku da alheri. Banda wannan, akwai ɗan gyara da zan yi wa Malam Ibrahim a maganar da ya ambata cewa ko tun da ake yin munaƙashoshi ko a jami'a ba taɓa yin wadda ta kai wannan ba. Hakika ba haka ba ne. Ni na shaidi wasu, mai yiwuwa ko lokacin Malam Ibrahim bai zo ba. ‘Yan uwana wanda muke nan tare da su lokaci mai tsawo sun san lokacin munaƙashoshi manya irin na su Malam Lo Kindo, Malam Bashir, Malam Muhammad Sani. Kuma hakikatan shi zancen wannan maudu'in, ni hakika yadda na ɗauke shi sai na ga, ko in ce da kuka ɗauka ko mutane haka suka ɗauka, ni ba haka na kai shi ba. Ya yi girma haka da yawa yadda ake ɗauka abin. Amma dai ko me yake cikinsa, muna fata Allah Maɗaukaki ya sa karɓaɓɓe ne a wurinsa. In ya zama bai karɓa ba, to duk abin da kake da farin cikinka da menene ba zai amfani ba. Kalmomin da Malam Nura ya ni a abin da na saurara a nan da wanda malam ya ƙara da su suna cikin abin da na ji wanda ya fi tsada a wannan taron da muka yi. Ina fata ko daga baya mutum ya ɗan samu damar ya maimaita ya sake sauraron su a tasjilin da aka yi, za su yi amfani. Ba abin da za mu yi a rayuwarmu mu kai ga abin da muke sha'awa irin na farko mai ikhlasin aikinmu ga Allah. Na biyu mu sa jiddiya ɗin nan. Zama cewa abin da ka zo yi ɗin nan ka san shi, ka ma fahimce shi, ka san me ya kamata ka yi tukuna. Sannan kuma ya zama cewa ka sa shi, ka hau kan hanya ɗoɗar, babu karkacewa, wannan abin da ka sa a gaban ka shi kake so. To bi idnillahi ta'ala irin waɗannan abubuwan da su ake samun cin nasara. Ina fata Allah Maɗaukaki ya taimake mu. Amma abin da ya shafi tajarub, ni ina ga babban abin da mutum za ka ba shi shawara ya ɗauka a rayuwarsa na tajriba shine tajribar magabatanmu. Babbar tajriba ita ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan sai abin da ya shafi wato manya-manyan sahabbansa da tabi'ai. Duk abin da zaka yi idan baka tafi akan hanyar waɗancan ba, ba wani abu ne da ya kamata a ɗaga shi ba. Muna fata Allah Maɗaukaki ya sa mu dace. Duk abin da muke ya karɓe shi kuma ya sa mu dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnar da ya karantar da sahabbansa akai. Dan uwanku, abin da na yi bana jin ya cancanci har sai mun tsaya wannan tattaunawar. Duk da dai ina cikin waɗanda ba su ƙware ba wajen magana akan kansu. Kowa ma kuma yana da wannan, da wahala ka zo kai ta ba da labarin kanka kayi kaza kayi kaza. Amma cikin abin da zai zama mai amfani, ƙila ko wani ya amfani da shi idan ya ji, ba laifi ambaton wannan irin abu. Malam ya faɗi mafi yawa daga ciki, musamman a rayuwar mu ta nan jami'a, wanda duk abin da za a faɗa jan hankali ne na idan ka saurare shi Kai ƙoƙari kai amfani da shi. Allah Maɗaukaki kuma in ya sa maka albarka a ciki, sai ka kai ga abin da kake buƙata. Rayuwar jami'a tana da wahala hakikatan, duk da ni ma na rayu cikinta shekara 5. Ƙila wani zai mamaki, shekara 5 cif nai a cikin jami'a.
Lokacin ba ka yi aure ba ne?
Ba aure ne ban yi ba. Aure na yi shi tun 1987. Kuma 1982 na zo nan. Kaga na ke na 92 kai na zo nan. Oh, 82 na ce? Yau na zo nan 1992.
Yana da kyau in ba mu.
Kaga kenan na zo bayan na aure da shekara 5 kenan. Lokacin na baro iyali da yara guda biyu, Abdulwahab da Abdulrahman. Na zo nan kuma na zauna shekara 5 ɗin nan da ne a cikin jami'a. Ban taɓa tunanin a lokacin in ɗauko iyalina in zo in zauna da su a nan ba. Ba suka zan akan wannan ba. Amma hakikatan a lokacin tunanina ya bani cewa gwanda in tsaya abin da ya kawo nan har na baro iyalin nan saboda shi, to in tsaya in yi shi. Ni a fassara ta saboda raunina ne. Na kalli raunina, ko wasu wanda Allah maɗauki ya hore musu wato foundation mai ƙarfi fiye da nawa, sai na ga su ƙila in su ne sa iya irin wannan abu. To amma ni sai na kalli cewa ba ni da asas, dan a rayuwata inda na fara karanta, aka fara koya min larabci, in zauna aji a koya min larabci shine a daura da na yi ta jami'a a 1991. Don haka tunda ban yi ko a karatun allo, karatun allo na tuna lokacin da mahaifinmu ya samu karatun allo, rayuwa ce ta, ba zan ce wai ta abin ba, ta gargajiya ce haka ta cikin gari. Karatun allo iya alamtara kaifa ne har zuwa lokacin da na gama firamare. Banda alamtara kaifa fa Allah rabbuka ban haddace komai ba har na tafi sakandare ina shekara 13. Abinda na haddace a Ƙur'ani, kun ga wannan irin sakacin da ake samu a baya, har zuwa lokacin da na gama sakandare 1983, ina iya tuna cewa sabbih isma rabbikal a'la, wato izu ɗayan nan shine kawai a kaina. Lokacin ina shekara 18. Shekara 18. Kaga akwai sakaci sosai. To duk da cewa Allah Maɗaukaki idan ya so mutum da ya canza wani abu ya koma wani abu, ko ya so shi da shiryarsa, sai ya tsara masa wani abin daban. A lokacin an amfani da lokacin wajen shi kansa wancan abin da ake yi ɗin, gwargwadon hali an yi shi yadda ya kamata. Musamman Allah ya sa mun samu dacewar lokacin Najeriya tana da daɗin rayuwar da kuma makarantu a lokacin ana karantarwa yadda ya kamata. Tunda ina iya tuna makarantar da na yi, Government College Kaduna, daga 1978 zuwa 1983, malaman da suka koya mana karatu zan iya cewa kashi 25 ne kawai 'yan Najeriya, 75 duk 'yan waje ne. Don haka kuma sun tarbiyyantar da mu akan jiddiya mai ƙarfi, ba wani wasa, banda irin abin da ake cewa na tsaba seniority nan da ban san yanzu ko an daina ko. Da siniyan ka ɗan ƙarami zai doke ka, ka sha duka, ka sha menene, ka wanke masa kaya, ka yi mai duk waɗannan abubuwan. Mun sha su da irin wannan wahala. Zan iya cewa har abin da kuke faɗa na turanci, gaskiya ni ban ɗauke shi da wani girma cewa mutum ya iya turanci ba. In ka shiga cikin masu turanci za ka rena kanka. Amma ka san yadda ake cewa idan makaho ko mai ido ɗaya a garin makafi ko sai a ga ya iya wani abu. To bai abin gaskiya baya wuce haka. Illa mutum ko da yana so irin wannan abu ya iya samu, ka iya cewa dai ko me kake so ka yi a rayuwarka, to zama kana da determination mai ƙarfi a kai, ma'ana kana da jiddiya da kyakkyawar manufa da azma akan cewa haƙiƙa kana so ka kai zuwa ga abu kaza. Akan abin da ya shafi turanci wanda wasu suka nemi ba laifi in ba da labarin meye sirrin ƙoƙari na a wannan gefen, ban iya cewa ba zan iya kiransa ni a kaina wani ƙoƙari ba, amma damar da na samu ta foundation na primary, don na san tun ina aji 4 a primary ina rubuta kyakkyawan leta mai kyau da turanci lokacin, saboda shi ma tsarin koyarwa na primary na wancan zamani har zuwa secondary kuma dama komai wannan cikin sauƙi a lokacin ne.
Ina iya tuna wani abu da a rayuwata ba zan manta shi ba, wanda shi ne zai zama, zan iya cewa muntalak na mai da hankali ma akan abin da ya shafi karatu akan Turanci. Wasu daga cikin 'yan uwanan duk na sha gaya musu, ba wani ɓoyayyen labari ba ne. Muna aji ɗaya 1978, akwai irin seniority nan da ake a makaranta. Akwai wani senior ɗina, ɗan Zaria ne, Bashar Usman, ya yi mana head boy daga baya. Yanzu yana aiki a federal government, a secretariat da take Dutse ma. Wato na yi masa irin kuskure ɗin nan na laifi, sai ya kira ni, maimakon ya zara hannu ya mammare ni, wannan ita ce dama al'adar makarantar, ko a baka wata azaba dai wadda za ta wahal da kai. Sai ce zo nan, shi kai ɗan ƙarami da kai, muna ganin ka muna tausayin ka. Ai haka kamar zai buge ni, sai fasa. Sai duba a cikin littafansa akwai wani novel, kila wasu sun sha jin su, irin a wancan lokacin dai ya shahara sosai, James Hadley Chase. Sai ya ɗauke shi sai ya miƙo mun, ce don ubanka ka je ka karanta. To haka usulubin yake, haka ake cewa a lokacin. Yace ka je ka karanta wannan, gobe ka zo ka bar labarinsa. Ya bani shi ran Asabar bayan magariba, ya ce ƙarfe 7 na safe ka zo ka tsuguna nan ka ba mu labari. Shafi 178, ban manta shi ba.
Kana sana ula.
Sana ula. Bayan ba a daɗe da barin primary ba. Sunansa Want to Stay Alive. Na zo na zauna, na buɗe littafin nan, karanta nan, ba na gane komai wani gun. In ci gaba, na ci gaba dai in fusgi nan wannan gun ban gane ba, ba kuma izinin ka duba dictionary ko don ka fahimci wani abu. Haka ne shi har zuwa garin Allah ya waye ran Lahadi ban yi bacci ba. Saboda tsabar azaba. Saboda ina tsoron me zai zo yi min. Ƙarfe 7 kuma dama gani matsoraci. Ƙarfe 7 sai gani a gabansa. Dama sai ya tara abokansa gaba ɗaya 'yan form 2. Form 2 ba yake, ni ina form 1. So sai ya tara su suka zagaye ni, sai ya ce kneel down. Kan gwiwoyi na haka. Ba zama ba fa na girmamawa, a'a, na yi kneeling down akan gwiwoyi na nake. Ya ce yalla, ba mu labari. Na fara surutu, na yi ta yi abin da na fahimta da wanda ban fahimta ba, na yi ta faɗa. Sai da na faɗi abin nan na ƙare. Da Turanci, ba da Hausa ba. Dukansu Hausawa ne, da wasu da 'yan Southern Zaria a lokacin da yake, a lokacin nan wani abin mamaki ba irin ko waye wacce a lokacin ba ta yi faɗi ba ta addini. To irin bambancin addini da zai jawo a yi ta rigima a makaranta ɗin nan saboda Kirista da Musulmi a lokacin da duk babu a Najeriya. Na sa abokai na Kirista a Kaduna, har gidansu muke zuwa. Kuma duk dan da suka san abinci ko alade za su ko abu za su kawo ma. Sai su kawo mai kyau wanda yake za ka iya ci. Lokacin nan duk haka ake rayuwa. To amma wannan dai ba wani abu ne na burgewa ba, wannan wajen magana ce za a iya gyara ta wajen ta'amuli. Amma wayewar da aka samu ta musulunci ita ce ci gaba. Yawwa. To a lokacin nan na zauna na yi ta faɗa, na yi ta surutu na har na ƙare. Sai shi kuma ya mun tambaya farkon littafin da tsakiyar littafin da ƙarshe. Na faɗi abin da na iya fahimta. Sai ka lokacin nan sai ce tashi ka tafi. Na tashi na tafi kamar abun wasa. To bayan kwana biyu sai na zo gunsa, na zo in ce na zo in gaishe shi. Muka gaisa. Sai da Allah littafin nan idan akwai wani irinsa ka ban aro. Shikenan sai ya zama abokina, sai ya ɗauki wani ya bani. Daga nan nan ba ni da aboki banda karanta irin wannan littafin. Ba ka ce ba ka rasa tasirin ɗaukan wani abu na akhlaq na irin waɗannan abubuwa, musamman kana saurayi a irin wannan shekarun. To amma lokacin da shi asalin abin da kake karantawa ɗin yake shiga kanka, wani abun ba za ka ji shi ba. Yawwa. To irin wannan tun daga 78 nan har zuwa lokacin da na gama 1983, ina jin series ɗin wannan bawan Allah da ya rubuta na kusa gama shi. Sun kusa 100 da wani abu. Da shi da irinsu.
So irin wannan dai mun a zancen wannan ne a wannan babin ne. Shi kuma dama kamar kowanne yare in kana so ka koye shi. Yanzu nan ai yan uwanmu da Allah maɗauki ya hore musu ƙarfin larabci, me yasa suka kai zaka ji wasu suna waƙoƙin nan da mai bayan karatu ba ne? Ka ɗauka ne ka karanta abubuwa ne, kutubul adab nan da ake renawa mutum yake bari baya karantawa, ta nan mutum zai samu malaka kowane irin luga mutum yake so ya koya. Wannan shine. Kuma daga baya bayan gama wannan ya zama cewa a rayuwar aiki duk ana yi. Dawowa ta gida lokacin Birnin Kudu na sami aiki, tunda commercial line na karanta, sai na yi aiki a Clark Tafis daga 1984 zuwa 1985. Bayan nan 84 sai na bar, ai daga 1983 kai 84, 84 sai na koma Zaria, Ahmadu Bello University a nan Congo, na yi diploma accounting. To a nan Allah Maɗaukaki, duk da dama a gida ina tare da lokacin akwai harkar izala ta fara tasowa. Lokacin a Birnin Kudu ko mutum 20 ba a kai ba ɗan izala. Kuma lokaci ne da saurayi na farko gaba ɗaya a Birnin Kudu ne ya shiga ya tafi tare da 'yan izala. Abokai suka watse, ba mai kula ka kusa da irin wannan, kila wasu daga cikin ku sun rayu a wannan lokacin, wasu kuma sun ji labarin mai aka yi. Irin a kore ka daga gida ɗin nan a yi meye, kai kuma ka tsaya ka jajirce, duk irin waɗannan abubuwan an yi. Wasu abubuwan da zurfinsu ba sai an faɗa ba. Daga baya a Zaria, a nan ne to zan iya cewa farkon inda na fara zama na yi karatun addini da gaske. Akwai malamai irin su Malam Sani, limamin masallacin Haruna Danja, da wani Malam Abubakar mutumin Zamfara. Irin waɗannan bana manta su, yanzu yana cikin mutane sosai masu ƙoƙari, Malam Shu'aibu a nan. Zan iya cewa dai wayewa ta ta addini da karatu duk a Zaria ne. To nan ne inda zai zama cewa zan iya faɗar cewa daga nan ne wani abu ya samu wanda na iya karantawa na addini. Littattafan fiqh nan da ake na karatun zaure da sauransu duk na samu ne, tajwidi da sauransu, kuma na koma hadda Alqur'ani. Dawowa gida 87 na samu aiki a gida ina yi shi ma, har ya kai ga lokacin an sami muka yi masallaci. Wai saboda rashin malamai a ƙauye sai aka ce kai da ka dawo.